Da bidiyo na baya mun gama saita lab ɗinmu, yanzu za mu je kai tsaye domin mu fara installation na application akan Termux ɗinmu. So idan kana so ka koyi yadda za ka yi installation na dukkanin application, ko mu ce application ɗin Termux, ya kamata ka saka wa kanka cewar a nan suke baki ɗaya. Yawanci application ɗin Termux suna kan wani abu, wani waje, wani website ne da ake kiransu da GitHub. GitHub waje ne da ake ajiye repositories, ake ajiye softwares, ake ajiye abubuwa da dama. Wanda suka yi course ɗinmu na Basics of Phishing Attack Techniques sun san mun yi define ɗin wannan GitHub ɗin da amfaninta. Yawanci mun faɗi gabaki ɗaya yawanci amfaninta da kuma ta yadda ake amfani da su. Kai tsaye a wannan, tunda dai basics muke yi, kai tsaye zamu je zamu fara searching ɗin tools ɗinmu na farko domin mu gwada installation akan Termux ɗin. So duk tools ɗin da kake so, zaka zo nan ne zaka yi searching ɗin tools ɗinka. Bayan ka yi searching, zaka yi copy code ɗin tools ɗin, zaka je cikin Termux ɗinka, zaka yi installing ɗin. So kai tsaye yanzu zan nuna mana ta yadda ake searching tools da kuma ta yadda ake duba wanne tools ya kamata a ce ka yi. So kai tsaye yanzu zan danna kan wannan three dot ɗin. Bayan na danna kan wannan three dot ɗin, zan zo nan wajen, ga wani wajen search bar nan. So zan rubuta, bari mu rubuta Camfish kamar yadda kuke gani. Idan ka rubuta, zaka danna kan enter. So ba lallai sai kana da account a GitHub sannan ka buɗe, ko in ce kai searching abu a GitHub ba, but amma it's better a ce ku buɗe GitHub account. Amma wanda suke so su koyi yadda ake GitHub account, ake buɗe GitHub account, su je su kalli videos da dama a YouTube. Gaskiya ban da lokacin da zan yi video akan ta yadda za a yi. In na samu time zan yi, yes, of course, amma yanzu gaskiya ban da wannan lokacin da zan yi a fresh video akan ta yadda za a yi installing, yadda ake signing, ake buɗe account da GitHub ba. So kai tsaye in ka zo nan wajen, zaka danna kan nan wajen, ga wani arrow nan zaka danna. Bayan ka rubuta sunan tools ɗinka, zaka danna enter. Bayan ka yi danna enter, zaka zo nan wajen, zaka duba, sai ka zaɓi kalar tools ɗin da kuke so. Kun ga wannan sunan tools ɗin Camfish. Wannan abin da kuke gani a rubuta tech menene Chipnet, su ne kamfanin da suka yi ƙirƙiri wannan repository ɗin, ko kuma suka yi forking ɗin, ma'ana suka yi cloning ɗin wannan repository ɗin, suka canza, suka yi editing to their liking, tunda is a free and open source software. Kai ma za ka iya ɗaukan kowane repository a nan wajen ka canza masa yadda kake so zuwa ga to your liking, depending da yanayin license ɗin wannan repository ɗin, wanda a nan gaba za mu yi magana. So kun ga wannan kala kalar tools ne na wannan da aka rubuta masu suna Camfish. So kai tsaye zan danna kan wannan. So idan danna kan wannan tools ɗin, zan ba mu basics ta yadda ake gane. So kai tsaye bayan ka zo nan wajen, zaka je can ƙasa, zaka ga bayanai akan wannan. So wannan kun gani abin da yake nufi, wannan tools ne da yake iya ba da dama a yi hacking ɗin kyamara through hanyar amfani da PC da sauransu. Zaka karanta dukkanin requirement ɗinsu. So kun ga yana iya running a Kali, Termux, Mac, Ubuntu, Parrot da dai sauransu. So kai tsaye sun ce mana idan kana so kai installation, wannan shine installation and requirements. So in kana so ka installation, zaka rubuta apt get then minus y install waye waye, gashi nan. So amma mu ba za mu yi amfani da wannan yaren su ba, can suka jiyo, mu za mu yi amfani da wata hanyar ne kai daban a kai tsaye. So wannan installation ɗinsa ne ta wata server daban kamar da kuke gani. Wannan kuma installation ɗinsa ne ta yadda ake installation ɗinsa ne akan Kali da Termux. So idan ka zo ƙasa kuma, za ku ga an rubuta maka cewar ga usage ɗinsa. So ban sani ba wannan ko yana da usage. Okay, wannan bai da usage. Mafi galibi in kuka zo, har yadda ake run ɗinsa da yadda ake amfani da shi ake nuna muku. So kai tsaye idan kuna so ku yi amfani da wannan tools ɗin, za ku danna wannan alaman 3 dot ɗin daga kan corner. In kun danna, daga wani waje da aka rubuta desktop site, za ku danna kan desktop site saboda ya ba ku dama ku kalle shi kamar yadda ake kallon shi a computer. So wannan kun gani, kun ga information da bamu samu a wancan ba mun samu. So kai tsaye idan ya kawo ku nan wajen, ga wannan waje, bari in zoom in kaɗan, ga wani waje ne da aka rubuta code. Za ku danna kan alamar wannan code ɗin, za ku danna wannan abin, alamar kun yi copy kenan. So wannan shine ta yadda ake researching a gano tools a GitHub da kuma ta yadda ake copy ɗin link ɗin tools ɗin da kake so ko link ɗin application ɗin da kake so ka installing akan Termux ɗinka. Mu haɗa na gaba.